Muna gab da ƙarshen shekara ta musulunci, wadda yake Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya ce lallai adadin watanni a wajen Allah su ne watanni guda 12 daga Muharram har zuwa Zulhijja, wanda ke wannan wata na Zulhijja shine wata wanda yake ake gabatar da aiki na hajji a ciki, aiki mai daraja mai matsayi a wajen Allah, aiki wanda yake kai ga muminai zuwa a kankare musu zunubansu su koma kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halice su. To abin da ake so kullum ga mumini musulmi, dalilin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna mana shekara daga farko zuwa ƙarshe, idan ƙarshen shekara ta yi ana son musulmi ya tsaya duba ga cewa shin a wannan shekara me yayi, wani ayyuka yayi na alkhairi, wani ayyuka yayi na alkhairi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da su, Allah yana son su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ma'ana ku yi makanku hisabi kafin ranar kiyama, rana da za ta tsayu, Allah kira ka ya tsira ka a gabansa ya ma hisabi akan ayyukan da kai da ayyukan da ka gabata na rayuka ta duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mu yi makanmu hisabi, ma'ana hisabi shine ka duba ga ayyukan da kai, wani ayyuka kai na alkhairi, ayyukan da kai na alkhairi ana son kenan ka ƙara su, sai kai ma Allah godiya, kaga cewa na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Wannan ba za ka ga wani ba ne, kai da kanka za ka tsaka tunani kaga ayyukan da kai na alkhairi wanda Allah ya yarda da su. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka dama ko ka samu damar gabatar da ayyuka na alkhairi a rayuka mafi yawanci suka fi yawa, to sai kai ma Allah godiya, sannan kuma kai shiri lokaci na gaba mai zuwa ka ƙara ayyukan na alkhairi, ka ƙara su. Shi yasa Allah ke cewa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mala'iku masu tsaron mu. Kowane mutum akwai mala'ikun da Allah ya jibinta a kansa masu tsaronsa, su dinga rubuta ayyukan da yake na alkhairi da kuma wanda ke saɓani na alkhairi. Don haka wannan zai sa in kana yawan tunawa da wannan zai sa ka karanta ayyukanka na sharri. Duk da yake ɗan adam mutum ba mu ba annaba ba ne kuma ba mala'iku ba ne, dole ne sai mutum ya saba ma Allah a bisa wani lokaci ba bisa san ransa ba. Amma abin da ake so shine ka yawaita ayyuka na alkhairi, ka dinga tunanin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mala'iku suna nan masu lura da kai akan ayyukan da kake yi. Ayyukan nan kuma duk inda ka je kai, da dare ne da rana ne, ka ɓoye ne, a ina ne, ko ina ka je kai, suna nan aikin su kai rubuta wannan ayyukan da kake na alkhairi. Shi yasa Allah ce ya'lamuna ma taf'alun, sun san duk abin da kuke yi. Su mala'ikun Allah ya yi sare mu sanin wannan. Da haka me ake so dan adam kenan yayi, me ake son mutum yayi, shine mutum ya zama ɗabi'unsa su zama masu kyau, ya ginu akan kyawawan ɗabi'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya yabe shi akan ɗabi'unsa masu kyau. Allah ya ce mai wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ce ya Rasulullah, haƙiƙa kai ka tashi ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ka akan ɗabi'u masu girma. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kafin wahayi ya zo masa ma ba a zarge shi da munanan ɗabi'u ba. Shi yasa Larabawa suka sa masa al'amin. Al'amin ma'ana yardajje, amintacce. Su kansu jama'a sun yarda da shi saboda halayensa masu kyau. Idan muka duba tarihin za mu ga yana daga cikin halayensa masu kyau wanda ya jawo alaƙa ta auratayya tsakaninsa da matarsa ta farko Sayyida Khadija radiyallahu anha, akan ɗabi'unsa masu kyau da ta gani har ta sha'awarsa ta nemi cewa ya aure ta. Ka gani? Da haka Allah ya yabe su akan wannan. To abin da ake so kama ɗabi'unka zama masu kyau, mi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Hakika duk wani aiki da zami, ka sani cewa aikin nan bai karɓuwa wajen Allah sai an samu abu guda biyu. Na farko a samu shine abin da ake cewa al-ikhlas. Aikin nan kai dan Allah. Abin da za ka kai dan Allah, kada kai dan wani, kada kai dan ayaba ma, kada kai dan a ce wani ne, a kai dan Allah. Sannan abu na biyu shine a samu mutaba'a, shine ka zama kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwalgwadon ikonka, gwalgwadon saninka. Abinda kai ba cikin sani ba, Allah ba zai kama ka da shi ba. Sannan ana son mutum ya zama mai kaskantar da kansa, domin kaskantar da kai shine zai jawo ma ka zama kana ɗabi'u masu kyau. Shine wanda abin da kace ma tawazu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma tawaba ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Yace babu wani mutum wanda zai kaskantar da kansa dan Allah face sai Allah ya ɗauka shi. Duk mutumin da ya kaskantar da kansa dan Allah, to shi kuma Allah ya alƙawari zai ɗauka shi. Ma'ana kaskantar da kai shine kai abin da yake shari'a ta yarda da shi, sannan kuma kai abin da ba za a zarge ka ba a ciki. Allah na cewa waqfid janahaka lil mu'minin. A gani? Ma'ana ka kaskantar da kanka ga mu'minai, ma'ana ka shimfiɗa fuka-fukanka na rahama da tausayi da ƙauna ga yan uwanka mu'minai, ma'ana ka so yan uwanka mu'minai. Allah ke cewa tilka darul akhirah naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. A gani? Allah ce wannan gida na lahira, wato aljanna kenan, Allah ce muna ba da ta ga waɗannan wanda ba su da ba san girman kai, ba sa da girman kai, ba sa jiji da kai, sannan ba su ɓanna a bayan ƙasa, ba su fasadi. Da ƙarshe sai Allah ce mai wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan makoma ta tabbata ga masu tsoron Allah. Dan haka ka tawazu shi ke sa wannan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma ba'asa Allahu nabiyyan illa ra'al ganam. فقال له أصحابه وأنت؟ قال نعم كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa babu wani annabi da Allah zai aiko face annabin nan sai ya zama yayi kiwon dabbobi. Ma'ana hikima Allah ana ciki, duk mutumin da ya kiwon dabbobi zaka samai da haƙuri. Domin ka dubi dabba yadda take, ba ta da haƙuri. In ka tara su ko sun kai nawa, in kai nan sai nan, in kai nan sai nan, amma mai kiwon dabba zai ta haƙuri sai ya tattara su. Ya baza su da safe da yawa, sai nan ya bi nan, sai nan ya bi nan, sai nan ya bi nan. Haka nan zai dawo, zai je ya yi wuni har yamma kuma ya dawo da su gida, ba ɗaya wanda za ta ɓace. To manzo Allah sallallahu alaihi cewa babu wani annabin da Allah zai aiko face sai ya kiwon dabbobi, saboda ya zama yana ya ɗauki darasi akan yadda zai haƙuri da mutane. Yadda ya haƙuri da dabbobin nan, to zai iya haƙuri da mutane. Sai shine sahabbai suka ce ya Rasulullah, ka ce babu wani annabi, har kai ma ya Rasulullah sai da kai? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ni ma na kasance ina kiwon dabbobi ga mutanen Makka, suna bani lada. Ka gani? Suna bani lada. Ina ganin to wannan shine ana son mutum ya tawadu'i, ya safatu da sifofi na ƙwarai. Sannan haka nan ana son mutum ya nisantu da miyagun halaye wanda ba su da kyau, kamar zalunci da hasada da keta da mugunta da abin da zalunci da kisan kai da sauran abubuwa wanda ke Allah Tabaraka wa ta'ala ba ya so. Ina ganin galiman ya kusanto, dan haka ina ganin za mu dan tsaya nan. Da fata abin da muka dan nusar da kanmu Allah ba mu ladarsa, abin da kuma muke kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana.